A ci gaba da kawo muku rahotanni daga sassa daban-daban. A wannan lokaci, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar da ƙasar Chadi, inda gwamnatocin wa'annan ƙasashe guda biyu suka ƙaddamar da wasu manya-manyan ayyuka, wanda za mu ce wa'annan ayyuka ayyuka ne masu matuƙar muhimmanci. Wanda a ita ƙasar Nijar, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani gagarumin aiki na ƙara jihohi guda 12 a ƙasar Nijar. Wanda wannan ƙarin jihohi guda 12 ya ɗan bar wata baya da ƙura. Baya da ƙurar da ya bari shi ne akwai wani yanki da ke jihar Diffa wanda suke buƙatar tun ba yanzu ba suke buƙatar su ma a maida su jiha don ci gaban wannan yanki. Wannan yankin shi ne yankin Gingime, wanda wannan yankin suke ta buƙatar cewa a mayar da wannan yanki jiha, duba da girman ƙasar da ma'adanai da ake haƙa a wannan yanki da sauran abubuwa masu muhimmanci, wanda su yankin suke gani yankin ya kai manzalin da yanzu a ce ya zama jiha. Amma kuma a jihohi guda 12n nan da shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ya ayyana cewa zai fitar, ba a ji wannan yanki ya sa wannan yanki a ciki ba, wanda mutanen yankin suka fara fitowa suke fara ƙorafi akan, suka fara kai muradansu ga shugaban ƙasar Nijar, lalle ya daure ya taimaka, lalle ya haɗa da wannan yanki nasu a ciki, duba da matuƙar muhimmancin da yake da shi, wanda ya kai matakin da ya kamata a ce yankin ya zama jiha. Sannan kuma za ku ji insha Allahu, za ku ji yacca ƙasar Chadi, shugaban ƙasar Chadi ya fito ya yi wasu kalamai masu matuƙar muhimmanci, inda ya tabbatar da wani gagarumin da aiki da Chadi ta ƙaddamar na yaƙar 'yan tada ƙayar baya, wato 'yan ta'adda, musamman irin su Boko Haram ɗin nan, inda a yanzu haka an ƙaddamar da gagarumin hare-hare a kansu, wanda aka kashe wa'annan 'yan ta'adda da dama. An kashe gwamnatin Nijar, sojojin gwamnatin Chadi da sojojin Chadi sun yi nasarar kashe wa'annan 'yan ta'adda da dama. Sannan kuma za ku ji yacca shi aka tabbatar da cewa shi shugaban ƙasar Chadi ya ayyana cewa duk wani wanda aka gan shi ko a babur ko a mota ya shiga daji, a kuma dajin da ya shiga an tabbatar inda 'yan ta'addan nan suke shi mazauninsu suka je, aka tabbatar da ya shiga ne don ya je ya ba su wani gudunmawa ko waye waye dai, in dai ya fito aka kama shi, to za a sheƙe shi ne, ba wata wata sai ya baƙunci lahira. 'Yan uwa, ku kasance tare da mu don jin dai cikakken bayanai insha Allah, wanda za mu haɗa ku da Ali Suwaga. Ali Suwaga shi ma zai kawo cikakkun bayanai akan abubuwan nan da ke faruwa.
Nijar na yin wani babban sauyi a tsarin tafiyar da mulkinta bayan da gwamnatin ƙasar ta gabatar da ƙudurin ƙara yawan jihohi daga 8 zuwa 19. Wannan na nufin za a samar da ƙarin jihohi 11 lokaci guda kenan. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Nijar ce ta miƙa wa majalisar mashawarta ta ƙasar wannan ƙuduri domin ta bayar da shawarwari a kansa. Sai dai ana ganin wannan batu tuni ya tabbata. Kasancewar majalisar bata da ikon hanawa ko amincewa da doka kai tsaye, tana dai iya ba da shawara ga gwamnati. Haka zalika, sabon tsarin zai sauya fasalin wasu tsaffin jihohi, inda wasu za su rabu.
Da Allah ina buƙata a yi min sharing wannan bidiyon ya je inda nake so ya je. Alhamdulillah, Nijar za a fidda sabbin jihohi, wato state state har kusan guda takwas lokaci ɗaya, ko kuma guda 11 ne a labaran, wanda muna murna da haka sosai. Amma sai dai fa wannan bayanin ya bar baya da ƙura, musamman a wasu jihohi da suka daɗe suna sa ran cewa tun lokacin gwamnatin Tanja har aka zo ga wannan gwamnatin suke sa ran za a kai jihar su ta kai matsayin state, wato jihar Gegime kenan. Wanda mai girma shugaban ƙasa Baba Tchiani, ba za mu gaya maka Gegime ba, ka riga ka san Gegime, ka zauna a kwamfanin Gegime, ka zauna a yankin tafkin Chadi na ko na yankin garuruwan da suke ƙarƙashin Gegime na yankin tafkin Chadi. A yanzu dai haka mutanen Gegime ba su ji daɗin faɗin wa'annan sabbin jihohin da aka yi ba, wanda gabaki ɗayan sun sa rai.
Sun sa ran da cewa za a faɗi jihar su, wato jihar Gegime kenan. A yanzu haka cece kuce ne yake tashi da kuma faɗan albarkacin baki na rashin jin daɗi da kuma roƙon gwamnatin cewa a sake duba su fa, ba su fidda rai ba, saboda irin ci gaban da ƙasar su take da kuma irin mahaɗa da ƙasar take da ƙasashe, da kuma irin arzikin da ake tona, da kuma irin yankinsu da irin arzikin da ake tona a yankinsu na jihar Gegime gabaki ɗaya kenan, wanda rashin sa sunan ƙasarsu a wannan, rashin sa sunan garinsu Gegime ya ja musu cece kuce, musamman yadda suke da abubuwa na ci gaba sosai, kuma da suke da makaranta, sannan kuma suke fama da matsalolin rashin tsaro, wanda in Allah ya sa an ba su wannan matsayi na jiha, wato state ɗin, za su matasansu za su samu aikin yi, sannan kuma za su ƙara dagewa wajen ci gaban ƙasarsu da kuma ƙarfafa yankinsu da kuma tabbatar da yankinsu da a hannunsu da kuma ci gaban matasansu gabaki ɗaya. Matasan Gegime dai, Baba Cani, ina roƙo da Allah ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon ya je ga hukumar Nijar, musamman Baba Cani, akan ya duba wannan zama da aka yi da kuma fidda jihohi da aka yi guda 11, a dawo a sa musu garin Gegime, wanda yake jihar Diffa kenan, wanda akwai albarkatu da yawa, akwai ayyuka da aka ɗauko da yawa, wanda maida ta state ɗin nan zai sa a ci gaba da ayyukan, sannan kuma ci gaba ne a ƙasa, musamman irin yadda aka ɗauko titi wanda ana tunanin cewa za a ɗauko shi tun daga jihar Diffa zai tafi har cikin N'Djamena, wanda Baba Cani kuna da wannan masaniyar, kun sani. Akwai kuma harkokin inda arziki yake fita, za a iya cewa jihar yankin Gegime zai zama waje in bai zo na huɗu ko na biyar a Nijar ba, zai iya zuwa na ɗaya a Nijar, yanda arziki yake a zamanin da, da yanda ake hada-hada na kasuwanci, da yanda gaɓar take da bayan yawan mutane da kuma albarkar da ake iba na ɓangaren kasuwanci, ga kuma albarkacin ƙasa da suka fito ta wannan yankin. To al'ummar Gegime dai ba su ji daɗin wannan abin da aka yi musu ba, kuma suna kira ga Baba Cani, suna kira ga shugaban ƙasa Cani ga kuma manya mahukunta waɗanda suke cikin garin Gegime da ma na jihar Diffa gabaki ɗaya, don Allah a yi ƙoƙari a sa garinsu, wato jihar su, jihar su ta Gegime kenan, a sa su su ma su fito a matsayin jiha, wanda hakan zai kawo ci gaba sosai gare su, ga kuma 'yan ƙasa, ga kuma 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Muna kira ga mutane ga kuma masoya da Allah ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon, su suka ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon. Da ma wannan shugaban ƙasar Chad ne, wato Ahmed Dabi, inda ya fito ya tabbatar da wasu bayanai akan wasu garuruwa da 'yan Boko Haram suka kai hari, wanda har yanzu ba a san iya adadin 'yan ta'addan Boko Haram da aka kashe ba, har da ma waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Amma a cikin bayanin da ya yi a wannan bidiyon fa, ya yi bayanin cewa ba za su taɓa barin wani shinge ko kuma wasu wani ɓangare ko kuma wani yanki na 'yan ta'addan da zai zame musu barazana a ƙasarsu ba. Ya ce kuma ba za su taɓa sa ido a ce akwai wani yanki da wani guri da 'yan Boko Haram za su iya zuwa su shigo cikin ƙasarsu su kai hari kuma su koma wannan gurin, kuma a ce ba za su iya kai wannan gurin hari ba ko a wace ƙasa yake. Kuma sannan yana gargaɗi ga 'yan ƙasarsa da cewa ba zai taɓa yiwuwa kuna cikin ƙasata, daulata, a ce kuma kuna alaƙa da 'yan ta'addan da suka zama maƙiya a gare ku kuma maƙiya a ƙasar ku ba. Ya ce ba zan taɓa bari ba. Ya ce duk wani mai mashin ɗin da aka gan shi ya kai ziyara ko kuma ya je garin da 'yan ta'adda kuma ya shiga ƙasar da 'yan ta'addan suke kuma ya dawo cikin gari, ya ce a kama shi ko ma a kashe shi, shi da su duk ɗaya ne. Sannan kuma maganar wai ya bari nan gaba a ce ga wani guri daga Najeriya ko daga Nijar na 'yan ta'adda su kawo masa hari wai kuma su ƙara komawa su rabu da shi, ya ce bai yadda ba. Jama'a, kun san me matsalar? Ba wai yaƙar 'yan ta'addan ne ba masu ba, a yaƙi 'yan ta'addan, mu kanmu kullum addu'ar da muke yi kenan. Jama'a, saboda irin lusarin gwamnatinmu ta Najeriya, irin lusarin shugabanninmu na Najeriya, irin lusarin 'yan daudin sojojinmu na Najeriya, na rantse da girman Allah yankin tafkin Chad sama da shekara 15 yana hannun 'yan ta'addan nan. Sai da ta kai ta kawo waɗanda suka yi gudun hijira suka je suka gama guje-gujensu, shekara 4 ne, shekara 5 ne, ga matsatsin talaucin Najeriya, ga matsatsin halin rayuwa na Najeriya, sai ta kai ta kawo fa bayan ka gudun hijiran baka da makama, baka da inda zaka je ka ci abinci fa, haka zaka je ka haɗo kayan kamun kifinka ka zo 'yan Boko Haram ɗin nan ka shiga yankin tafkin Chadi, su suke da iko da su. Idan ka kama kifi sai sun maka fito, idan kana so sai sun fitar da kai, duk wani abin da suke so sai ka yi musu, in ma baka yi musu ba su kashe ka a wannan gurin. Amma haka mutanen mu suke shiga yankin tafkin Chadin nan. Yanzu a jiya jiya nan na ji majalisar, ko kuma in ce na ji ƙungiyar masunta ta Najeriya ta yankin tafkin Chad ta Najeriya kenan, ta tabbatar da cewa a yanzu haka tana neman masunta sama da 2,000 sun yi batan dabo a yankin tafkin Chad, ba su da labarin su. Sama da 2,000 Ba su da labarin su, wasu ma an kashe su, wasu kuma an ji musu ciwo, wasu ma ba a san halin da suke ciki ba. Kun san ba har yanzu jiragen sama ne da ɗaruruwan sojojin Chad suke shiga yankin tafkin Chad suke da gargazar Boko Haram. Tun wannan bidiyon da na kawo muku, ayyuka ne suka min yawa, shi yasa ban kawo muku ba. Har yanzu su ne suke da gargaza. Su kuma wa'annan yan sojojin Chadin ba sa bambance in dai wannan yankin jan layin ne na yankin tafkin Chadin Niger da yankin tafkin Chadin Najeriya, ga baki ɗayan ta'addan ne, sun riga sun musu jan layi, jan layi. Duk wanda sai gani a wannan gurin kashewa suke, la ɗan Boko Haram ɗin, la kuma wanda ba dan Boko Haram ɗin ba, kuma akwai masunta a gurin. Amma su a tunaninsu, tunda baya hannun Najeriya kuma baya hannun Niger, waɗanda suke wannan gurin gabaki ɗayan su 'yan ta'adda ne, kuma wannan a ka'ida haka yake. Amma kun sa abin mamaki, duk wani kifi da gan shi ya fito ta Najeriya, ko gan shi a Maiduguri, ko gan shi a Hadeja, ko gan shi a wasu garuruwa, in dai banda ne, ko gan shi ko ta Nijar ne, a wannan yanki, a wannan tafkin Chadin ake fitar da shi. A yanzu haka da sama da shekara 15 babu kowa a wajen. Yan ta'adda su suke iko da wannan gurin, su suke da daula ma suka maida shi. To amma fa a yanzu a cikin yan kwanakin nan, Allah kaɗai ya san ɗaruruwan ko kuma ce dubunnan mutanen da sojojin Chad suka kashe. Jirgin sama babu dare ba rana hare-hare yake kaiwa. Sojojin Chad kasa kusawa suke, kashe 'yan Boko Haram ɗin suke, kuma kashe masunta suke. Yanzu dan girman Allah, me wannan? A matsayin mu na 'yan ƙasa, a matsayin mu na hukuma, a matsayin mu ma muna da haƙƙi a 'yan ƙasa, za a iya kare lafiyar mu. Ba ku karɓa mana yankin mu ba, kun bar 'yan ta'adda.
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji wa'annan rahotanni da muka saurara daga bakin Ali Suwaga, inda ya kawo mana manya-manyan ayyuka wanda shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin gabatarwa na ƙarin jihohi guda 12 da yake so ya ƙara a ƙasar Nijar saboda samun ci gaba. Sannan kuma an ji yacca wani yanki daga ƙasar wanda yake a jihar Diffa, su kuma waɗanda suka daɗe suna neman wannan jiha su a mai da su jiha, wanda ba su ji sunansu a sunan yankin a cikin jihohin da za a ƙara ba, kuma suke buƙatar, suke nema daga Janaral Abdurrahman Tchiani da ya daure ya sa yankinsu a cikin jihohin da za a ƙara. Jama'a, me za ku ce akan wannan, musamman mutanen Nijar? Shin wannan abu da Janar Abdurrahman Tchiani yake so yi na ƙara jihohi, ya kuke gani? Abu ne mai kyau, abu ne mai matuƙar muhimmanci na ƙara jihohin nan guda 12 ko yaya? Kuma wannan yanki da ba a sa sunansa a cikin jihohin da za a ƙara ba, yaya kuke gani, ya cancanci a sa su ko bai cancanta ba? Kuma meye a tunaninku a matsayin mutanen Nijar, meye kuke gani ya sa Janar Abdurrahman Tchiani bai ayyana wannan yanki a cikin yankin da za a ba wa jiha ba? Sai muna so mu ji ra'ayinku, mu ji daga gare ku. Sannan kuma an ji yacca shugaban ƙasar Chadi ya ayyana ragargazar 'yan tada ƙayar baya, 'yan tada ƙayar baya, 'yan ta'adda da aka ragargaje, aka kashe bila adadin, kuma ya ɗau fito ya sa doka na gagarumin mataki, duk wani wanda aka gan shi ya a babur ko mota ya nufi inda ake zargin 'yan ta'adda suna zaune ya nufa, to idan fa ya fito fa za a kashe shi ne, za a sheƙe shi ne kawai kai tsaye ya baƙunci lahira, da domin ana zargin su ire-iren su ne suke zuwa suke ba wa 'yan ta'adda gudunmawa da sauransu. Me ra'ayinku, 'yan uwa? Sai mun ji ku a comment section. Assalamu alaikum.